Kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Lahadi. Yau muna 7 ga watan Rajab, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a jihar Tawa, inda a ƙarshe dai Allah ya yi abin shi bayan an yi dakan daka shi daka, wato 'yan kokowa guda biyu dukkaninsu na jihar Tawa da suka yi karan batta a ƙarshen kokowa ta gargajiya da ta gudana a ranar yau ina Alahadi a birnin Adar. Kokowar da take a matsayin karo na 46 da ake gabatar da ita a hukumance. Nura Hassan na jihar Tawa da kuma Zakiru Zakari, dukkaninsu na jihar Tawa, da suka taka rawa musamman ma a kokowar gargajiya a wannan karon. A ƙarshe dai Nura Hassan shine ya ki takobi na 2025. Farin ciki da raha ba sa misaltuwa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma waɗanda ke goyon bayan ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma dangance da wannan kokowar da ake gudanar da ita ta hanyar haɗa kan dukkanin al'umma na gabas da na yamma. Prime Minister, ministan kuɗi, tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zeine shine ya jagoranci rihe wannan kokowar a hukumance da mika takobi zuwa ga Nura Hassan da ya lashe wannan takobin. Abin da ya tuni a nan shine wannan kokowa ta gargajiya ana gudanar da ita ne domin kulla dankon zumunta zuwa ga dukkanin al'umma na jihohi takwas na wannan kasa ta mu ta Nijar, da ake fatan ta hanyar wannan kokowa dukkanin wato jama'a su bayar da goyon baya domin samar da haɗin kai, zaman lahiya, tsaro da tabbatar da zumunta mai kyau tsakanin dukkanin al'umma na gabas da na yamma. Za mu zo muku da ƙarin bayani a cikin shirinmu na gobe da yardan mai duka. Idan mun dawo nan babban birnin Yamai, inda a ranar yau ina ne zauren na majalisar mashawarta ta CCR suka buɗe zaman taron su da suke ci gaba da yi a fuskar wannan shekara ta 2025 ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar matuntuɓa, wato mashawarta na tuntuɓar juna, cewa da Dr. Mahmud Haruna Jangarai. A ranar yau ina dai an saurari kwamiti iri daban-daban na wato wannan majalisa ta CCR, wanda sun kai fashin baki da sauraron su kan abin da ya shahi ra'ayoyin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar. Nuhu Muhammadu Arzika na ɗaya daga cikin shugabannin kwamitoci, wanda shi ma ya fashin baki kan muradai na al'umma kan abin da ya shahi isassan lokaci da bayar da lokaci zuwa ga ma'aikata, musamman ma a lokacin hutu da ma lokaci na watan Ramadana. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Nuhu Muhammadu Arzika.
An ga wata a aji azumi a yi sallah. Kenan sai an ga wata ko? In ba a ga wata ba babu sallah ko? Shine tunda wanga zancen magana Allah ce. Yanzu wanga kuma in mutane an ci haka nan, sai dai in an ci haka nan kaska ba ne. Eh, ba a ga wata ba kenan ba a yi sallah ba. Da ma'aikata da kowa da kowa shi zaman to ranar Juma'a ranar nutsuwa ce, ranar sallah ce, ranar abin nan bai za alheri ga mutane ba. Saboda Allah kuna muna zancen weekend, wani na da mata biyu ya ta ga mata sa sai kwasa ana zancen Allah, kuna zancen wanda ya san an bashi aiki eke ya ƙi yin aikin shi yadda ya kamata, amana ce. Me yawanci a zo a ɗauka a sallah premier ali.
Idan mun je a jihar da Magaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar da Magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya jagoranci zana jarrabawa zuwa ga ɗalibai da ke neman shiga aikin guard. Wannan kuma an gabatar da shi ne a faɗin wannan ƙasa. Gwamna na tare da rakiyar muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, kuma ya ja hankalin wayannan ɗaliban da ke fatan ganin cewa sun kasance jami'an tsaro na Garde Nationale, da kowanne ya san abin da ya kawo shi domin ya ba da sakamako mai kyau. Abokan aikin mu na jihar da Magaram, Kasu Mutari da Abdulrahman Ma'azu, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Makarantar nan da ake kira da suna Complexe Scolaire Barma Mustapha da ke cikin arrondissement ta farko a nan cikin birnin da Magaram, nan ne aka zaɓa a hukumce domin bikin ƙaddamar da wannan sauga, wannan jarabawa ko wannan babbar gasa ta neman aikin Garde Nationale a wannan shekara ta 2025 a ita wannan jiha ta da Magaram. Kamar sauran jihohin ƙasar mu kuma, a nan cikin birnin da Magaram misalin ƙarfe 8 ne daidai gwamnan jihar da Magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, wanda ke tare rakiyar mataimakin magatakarda na ofishinsa Murtala Ibrahim, da wakiltaccen hukuma na da'irar birnin da Magaram Alhaji Isu Mamman, da wakilai daban-daban na huskar jami'an tsaro su kasance a ita wannan makaranta da nake bayani can sama domin halartar wato wannan sabga. Lokacin da suka isa ita wannan makaranta, gwamnan jihar da Magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya samu kyakkyawan tarbe Daga wato kwamandan na rundunar Garde Nationale a nan cikin jihar Damagaram, Lieutenant Colonel wato Burema Saidu, wanda shi ma ke tare da rakiyar dukkan makarabansa. Jiran kaɗan gwamnan jiha ya kasance a ɗakuna daban-daban na wato ita wannan jarabawa domin ba da izinin soma wannan aiki cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. Jimla dai a nan cikin wato jihar Damagaram, 'yan takarar ko waɗannan ɗalibai masu neman aikin wato Garde Nationale a cikin faɗin ƙasar nan tamu su kimanin 1,997. Daga ciki akwai 59, wato 61, dukkan su ɗiya mata ne, waɗanda kuma tuni sun samu jarabawa ta farko ta gudu da aka yau da 'yan kwanaki a nan cikin birnin Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yi amfani da wannan dama domin jan hankalin dukkan waɗannan 'yan takara, dukkan waɗannan masu shiga wannan aikin jarabawa, yana da kyau su mai da hankali sosai, su karanta irin wannan jarabawa da aka ba su, su fahimci sosai abin da ake nufi kafin su so mazana ta a hukumce. Ya musu galgadi sosai da sosai su kula da kansu, su kula da dukkan wata baiwa da Allah ya musu, su kula da irin ilimin da Allah ya hore musu, ba tare da sun yi wani katsalandan ba cikin tafiyar da wannan sabga. Wannan zai sa cikin ikon Allah samu wannan jarabawa ba tare da waɗansu matsaloli ba. Mu sanar da kuwa ƙarshe, a huskar jihar Damagaram dai an ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata domin tafiyar da wannan jarabawa sosai da sosai cikin salim alim da kuma fahimtar juna.
Kamar yadda gwamnati ta yi shela a kowane ƙarshen wata na Lahadi a faɗin wannan ƙasa, wato ade-ade da ma magajin nan gari kan fito da fifi a cikin unguwanni daban-daban da zumuwar gudanar da shara ta gama gari don tsabtace wannan birni da ma birane na cikin jihohi takwas na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A wannan Lahadin a nan babban birnin Yamai, babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Garance, tare da rakiyar ade ade cewa da magajin ne na cikin gundumomi guda biyar na nan babban birnin Yamai, sun kasance a hukumance a nan wato Rond-Point Bare akan sabon titin nan da aka yi da ke kamawa zuwa Bani Zumbufe Sodo domin gudanar da shara a hukumance, kahin daga bisani kuma a bazu cikin unguwanni daban-daban domin gudanar da wannan shara. Mai gari na unguwar Bani Zumbu, Dan Baki, ya bayyana cewa a shirye yake domin kira zuwa ga dukkanin al'umman da yake jagoranta da su fito da fifi domin gudanar da wannan aikin shara. Ba wannan ba kawai, da yake 'yan jarida na nan, ko bayan 'yan jarida za su ci gaba da gudanar da wannan aikin domin yin tsakani da Allah. Ga abin da yake cewa.
Muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wagga rana mai kamar ta yau. Ga biliyan mai ga bilde komin bai duka sun ziyarto mu wajen shara da ake yi kowane ƙarshen wata. Da haka muna ma Allah godiya bisa wannan goudron mai tashi daga Rond-Point Bari zuwa École Ƙwarai. Don haka na ɗauka musu alƙawali, insha Allahu ba za mu bari wagga goudron ta yi dauɗa ba. Kowane ne ya taka doka wanga goudron zai ganin mu. Insha Allahu ba za mu raida ba, za mu ɗauka aiki matuƙa ga hannuwanmu. Ko da yaushe za mu ziyara duk inda muka ga takwaso ko wani shara, wallahi za mu yi ma mutum wanda bai jin daɗi mu. Da haka muna son kowa ya share bakin gidan shi, ya tsaye hatara da gototinmu da gudurankinmu. Irin wannan ƙazamta ƙazamta da aka kwasowa a kawo mana bakin goudron ko bakin gototi, ba za mu raida ba. Mun waɗi a babban murya dan yau kun gane mu tare da ƙyan télé da ƙyan radio, kan mutane su aza kamar abin muna yin shi ne da wasa. A'a, mun ɗauke shi na da niyya, insha Allahu ba za mu raida ba. Kowane ne kuma kowace ce ta san abin da take yi, ta gyara bakin gidanta, ta biɗi masu shara, ta ba su dala 10 ko dala 20 su kai mana wannan shara daji. Akwai masu kula da wannan aiki. Da haka muna ma Allah godiya, muna ma manyan mu godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda mabiya ɗarikar Tijjaniya ke ci gaba da gudanar da raya daren haihuwar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato watan Maulidi, har yanzu mabiya ɗarikar Tijjaniya na ci gaba da gudanar da wannan wato raya daren. A daga nasu waje, al'ummar musulmi na yankin Kociri sun shirya maulidi wanda shine zagaye na 26 da suke gudanar da shi. Sun bayyana cewa ba su yi jinkiri ba, sun yi hakan ne domin ƙara faɗakar da al'umma kan mahimmancin da ke da kwai zuwa ga fiyan halitta, Baban Kasim, farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ranar jiya dai mabiya ɗarikar Tijjaniya na yankin Kociri da ma al'umma da suka halarci wannan gagarumin biki na maulidi sun kwana dare suna karanta diwani, karatu na Alkur'ani mai girma, zikiri, shiriniya da tarihi na sirar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga Tani kuma suka yi addu'a na roƙon Allah Maɗaukacin Sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin malaman mabiya ɗarikar Tijjaniya na jihar Kocire.
Muna ma Allah Ubangiji wa ta'ala godiya da ya nuna muna wannan rana muhimmiya, rana ce ta tunawa da zuwan fiyayyar halitta, ko kuma in ce ruhin musulunci gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kar mutane su yi mamaki su ga lokaci ya wuce, a'a, lokacin maulidin Annabi a ko da yaushe bai wuce ba. Mun ɗaga wannan rana ce muka maido a wannan tare da izinin shehinmu Khalifa Musa ɗan Shehu Cota radiyallahu ta'ala anhu, saboda ruwa da yake cin hanya a cikin damana, sai muka ɗaga wannan taron namu mai mahimmanci muka maido a wannan ranar. Kuma ba za mu mancewa ba, an yi mana babbar ta'aziyya na cewa Shehu Islam Shehu Ɗahiru Bauchi da ya riga mu gidan gaskiya, Allah shi kanshi, Allah sa kwanciya hutawa ce. Bayan haka muna ma gwamnatin ƙasar Nijar, shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, muna masa godiya. A kullum in mun tara hannunmu yana sha yana wanke muna hawayenmu, domin hanyoyin da suka ɓaci da izininsa si ya ba da izini aka shigo aka gyara muna hanyoyi tare da Prime Minister. Muna musu godiya sosai sosai. Kuma kwamite ɗinmu da Alhaji Sumana Tandigamai da yake ƙarƙashinta, muna mu suna mun gode sosai. Sarkinmu, Sarkin Hamdallahi da Sarkin Mirya da Sarkin Karma da suka zo nan, Allah ya musu, Allah saka musu da alkhairi. Préfet ɗinmu Takwalo da kuma administrateur délégué namu na Hamdallahi, muna musu godiya da suka halarta cikin wannan taron. Kuma kullum idan mun yi irin waɗannan taron tarurruka da mun gayyace su, wallahi suna zauwa, kuma muna alfahari da wannan. Shugaban ƙasa da maimai ya ce duk abu in dai harkar taro ce na addu'a ƙasa ta zauna lahiya, yana bayan wannan 100%. To dan shi ne kuka gani yau garin wannan na Kokiri ya cika ma da sojawa, sojawa kamar masu mutane yawa, saboda tsaro aka kawo su aka baza su a ko'ina. Kuma alhamdulillahi muna godiya sosai da sunan kalifanmu Khalifa Sheikh Ahmed Tijjani da sauran 'yan uwan khalifa, suna godiya da wannan karramawa da aka yi musu. Président ɗinmu shi ma yana godiya sosai. To diyan shaka kuma da kuka halarta wajen wannan taron, ku 'yan jarida, Allah saka muku da alkhairi, domin ku ne fitillun wannan garin, saboda duk abubuwa na alkhairi idan an yi kuke haskaka shi ko ina ya bazu. Muna gode muku sosai, sai dai kuma muna fatar Allah ya maimaita muna baɗin baɗaɗa.
Idan mun sake komawa a jihar Damagaram, musamman ma a karkarar Bande da ke cikin gundumar Magarya ta jihar Damagaram ne dai al'umma musulmi suka shirya karatu na Alkur'ani mai girma don roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar da aminci a cikin wannan ƙasa. Malaman sun yi amfani da wannan dama domin shan hankalin al'umma kan mahimmancin haɗa kan ƙasa. Malaman sun yi amfani da wannan dama domin shan hankalin al'umma kan mahimmancin haɗin kan 'yan ƙasa, aikin yafiya, bayar da gudunmuwa wajen samar da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa. An samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasu Mutari da Sahabin Manzo, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan babbar haɗuwa ta ƙara inganta zaman kafaɗa da kafaɗa da kuma abin da ya shafi zaman lafiya da ƙarfafa haɗin kai da samun kwanciyar hankali ta al'ummar karkarar wato Bande cikin departament ɗin Magarya na da mahimmanci ƙwarai da gaske. Don haka ta haɗa tubarkalla tururuwar al'umma, maza da mata, yara da manya, magidanta zuwa ga matasa. Kuma mahalarta wato wannan sabga babu shakka sun yi kunnen doki bisa ga mahimmancin irin wannan haɗuwa ta shekara-shekara a ƙarƙashin jagorancin 'yan uwa da abokanan arziki daga masarautar Bande, haka a ƙarƙashin inuwar ɗaya daga cikin manyan-manyan wato malamai na wannan yanki da ake kira da suna Malam Gwani Ali, da kuma tubarkalla tururuwar jama'a waɗanda suka fito daga sassa daban-daban, lunguna kamar guda huɗu na huskar wannan jiha ta Damagaram, har ma daga ƙasashen waje da kuma jihohin ƙasar nan daban-daban. Wannan haɗuwa ta ba da damar a yi addu'a zuwa ga ƙasar nan tamu don ƙara tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali. Haka mahalarta wato wannan taro sun yi addu'o'i zuwa ga abin da ya shafi hukumomi na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ga dukkan al'ummar Nijar, birni da karkara. Allah ƙara tabbatar da wannan kwanciyar hankali, Allah ƙarfafa haɗin kai, zaman lafiya da kuma fahimtar juna tsakankanin 'yan ƙasar nan. Bayan haka an yi unhwani da wannan dama Domin fatan ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mutuncin ƙasarmu da kuma al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya. A taƙaice dai, wato wannan haɗuwa, haɗuwa ce ta ƙarfafa zumunci da kuma kishin ƙasa tsakankanin al'umma daban-daban, wato na waɗannan yankuna waɗanda suka samu damar kasancewa wajen wannan haɗuwa, kamar yadda wasu daga cikin mahalarta taron, Alai Shafi'u da kuma mai martaba sarkin ƙasar Bande Abubakar Yaya Lushe, suka ba mu ƙarin bayani.
Allah Ubangiji ya sa wannan taro namu ya zama babban dalili na ƙara danƙon zumunci. Allah sa kuma mu sadu a wani guri irin wannan, kuma Allah sa mu a aljanna gaba ɗaya. Allah sa damu da mu da kakanninmu waɗanda suka riga mu da 'ya'yanmu wanda za su zo da wanda suke nan. Ubangiji Allah ya wa zuriya albarka.
Addu'a ana yi sahe da maraice. Addu'a ita ce makaminmu. Mun san ana yi, mun san ana yi, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Wannan zama inda hali, mu jikokin Mahiru, Allah ya ba mu damar mu ƙara faɗaɗa shi.
Mu sanar da ku a ƙarshe, albarkacin dai wato wannan haɗuwa, an tattauna sosai bisa kan abubuwa waɗanda suka jibanci tafiyar wannan yanki da kuma ƙasar mu gabaki ɗaya cikin kwanciyar hankali da kuma tsanaki.
To kwata-kwata iyakacin abin da suka sauwaka gare mu kenan a cikin labaran namu na yau innan Lahadi, sai kuma gobe Litinin da yardan mai duka Hajiya Zulha Gambo za ta zo ɗauke da wasu sabbin labarai ful. Amma a halin yanzu, a madadin Abdulwahab Sabi da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Lawali Khalifa shine ya haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'aibu Jibale da Bagi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Shugabannin mu sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da mambobin gwamnatin sa, Ubangiji Allah shi kare su, ya ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ya kare su da dukkanin abun da suke jin tsoro. Ubangiji ya kawo salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma yankin AES baki ɗaya. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.